Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu akan halin da ke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali a yanzu haka. Wanda babu shakka a yanzu haka 'yan ƙasashen sun fito suna tofa albarkacin bakinsu game da wato mataki da kuma wasu abubuwa da ke faruwa a wato gwamnatocin wato soji, wato na ƙungiyoyin wato AES ɗin wanda suka haɗa waɗannan ƙasashen guda uku. Wanda a cikin rahoton namu za ku ji yadda wato batu ke ƙara ƙamari tun daga batun wato taɓarɓarewar tsaro da hararin 'yan bindiga da kuma wato 'yan hamayya da suke ci gaba da sukar gwamnatin CNSP da kuma wasu irin wasu ƙalubale ne. Amma mai sauraro, duka biyo masu cikin wannan labarai domin ka ji abin da muke tafe da shi daga cikin wannan ƙungiya ta AES da kuma wato wasu matsaloli da ci gaba da aka samu. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali.
To don haka a yau zan yi tsokaci a game da abin da yake faruwa a ƙasashenmu na AES, musamman kuma a ƙasata ta Nijar. Zan fara da ƙasata ta Nijar a game da tun lokacin da muka ga aka buɗe wannan gashi da suna majalisi na shawara, wanda shine ake ce ma CCR, shine Conseil Consultatif de la Refondation. Kenan tun da aka buɗe shi, mun gani les détracteurs su ne waɗanda suke daman waɗanda aka fatattaka ne, waɗanda daman su ne yawanci duka 'yan siyasa ne da sauransu, da waɗanda ba sa kishin ƙasa, waɗanda ba sa son ci gaban waɗannan ƙasashe namu na AES. To daga Nijar duka mun gani dai irin waɗanda suke ta aika abubuwan su ko saman yanar gizo ko bisa kan WhatsApp ko bisa kan wani Facebook da sauransu, wanda tun lokacin ma bayan an kare wannan babban taro suka yi ta huddo abubuwa na makirci iri-iri don su raba kan 'yan ƙasa. To amma 'yan ƙasa da yawa kansu ya waye a yanzu, kuma muna ci gaba da waye musu da kai. Wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda ƙasashenmu daga cikin wannan ƙalubale. Wannan kuma tahiya da wannan mulki na shugaban ƙasarmu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda ya sai da rayuwar shi saboda wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda tun indépendance har a lokacin da aka zo aka yi wannan juyin mulki, ƙasar mu tana ƙarƙashin mulkin mallaka ne. Sai da Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya zo, duk wani tufka da suka mumu yake warware su ɗaya bayan ɗaya. Kuma 'yan ƙasa iri-irin mu, mu kuma muka tashi muka ce za mu kama wannan tahiya ta samun incin kai na ainihi, ba na jabu ba wanda aka rubuta a takarda aka ce ku je mun ba ku incin kai, amma dai muna tare da ku, duk abin da za ku yi sai mun yarda za ku yi, tunda duk wani abin da ƙasashen wa'annan na mulkin wannan mallaka na Faranshi za su yi sai da yardar Faranshi, wanda duk wani abu ma da za mu yi sai ya bi ta ga Faranshi. To yanzu shine tun lokacin da waɗannan ƙasashe na AES suka haɗa kansu suke yunkuri su fita daga ƙarƙashin wannan mulkin mallaka, to sai kuma halo Faranshi ta turo 'yan ta'addanta waɗanda za su kawo cikas, su ka ƙalubale a cikin wannan tahiya da ake yi. Kuma daga cikin 'yan ƙasashenmu da yawa ba su gane ba, waɗansu tsahin 'yan siyasa ne da 'yan boko na jabu waɗanda ba su san ba inda duniya ta sa kai, wanda bokon su bai yi amfani ba. Saboda me amfanin ilimi? Ilimin ka yi amfani zuwa ga ci gaban ƙasarka shine. Kuma ɗan ƙasa na gari kullum abin da zaka diba, menene zaka kana ci gaba da ilimin naka a ƙasarka, ba menene ƙasarka za ta maka ba. Wannan shi yasa Amurka sai suka ci gaba fiye da sauran mutane waɗannan ƙasashe na duniya. Amurka a yau da kuka ta ci gaba, patriotism. To mu kuma ba mu da patriotism kin wannan shi ya rage mu, musamman waɗanda suka yi boko. Waɗanda suka yi boko, to zaka ga a cikin wannan tahiya su ne suke kawo mu chicks. Amma 'yan safa da yawa wannan tahiya da ake sun yi amanna da ita, kuma sun gane ina aka dosa. Kuma duk irin wani shubha da su waɗannan 'yan boko aƙida suke nema su kawo, to mu ma 'yan bokon ne he mu yi amfani da bokon namu, kuma wannan shubhar tasu mu tarwatsar da ita. To wannan shine. To dan haka tun lokacin da aka zo aka yi wannan, aka buɗe wannan majalisi na CCR, shine Conseil Consultatif de la Refondation. Kamar yadda na ce muku, yanzu ba refondation bace ma muke ciki a Niger, yanzu ne muke cikin fondation, yanzu ne muke cikin fondation. Saboda a lokacin ba mu yi fondation kin ba, tunda Turawan su ne dai fondation kin tasu ce. Shi yasa yanayin irin tunaninmu irin tunanin Turawa ne.
Duk system kin da aka kawo aka sa a cikin lakwal, yawanci zai nuna mu kimar su waɗannan nasaru shi da mu. Shi yasa a yanzu in kun lura, ko a cikin RTN ake sa tarihi don mu ɗauki darasi a game da abin da suka mumu a baya. Kuma a duk lokacin da shugaban ƙasa ya fito, Général d'Armée Abdulrahman Tiani, iya ƙara tuna mu wannan tarihin. To mu yanzu irin wannan renon na Faranshi, histoire muna karanta ta ne, amma ban ma amfani da ita wajen yanda za mu kuɓuta daga cikin irin sharrin da tarihi, baƙin tarihin da aka bar mu. To yanzu shine yanzu da ake cikin wannan tahiya ta refondation kin da ake yi. Shi yasa kuka gani kullum ana kawo mu tarihi na irin jarumanmu da suka huce baya, irin su Ahmadu Kuran Daga, irin su Sarauniya Mangu, irin su Kausen, irin su gashi da suna Soni Alibar da sauransu dai, da duka wanda dai suka yi bajinta a can baya na yaƙar su waɗannan Turawa da suka zo a lokacin nan, pénétration coloniale da aka zo dan an mulkin mallaka. Me yasa ake sawa? Dan mu tuna fa ga abin da suka mu fa. Waɗannan mutanen kuma su ne fa a yanzu fa, kuma maƙiyanmu na jiyan su ne a yau. Kuma har a yanzu in suka samu damar za su mu fiye da abin da suka mu jiya. Amma hal a yau za ka ga wani ya je ya yi boko, iya da doctorat ma ko professeur ne, amma ba zai iya gane ba irin makircin da aka kulla mu. Ba ma amfani da tarihi dan tarihin ya taimaka mu mu yi tahiya da ƙafafuwanmu. To shine shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tiani suka fahimci wannan, suka ce to daga yanzu ta ƙare, dan haka za mu ɗarma ɗamarar yaƙin waɗannan su maƙiyan namu. To amma daga cikin waɗanda su suke bauta musu, wanda kwakwalansu hal yanzu ba su gane ba su wane ne maƙiyansu, sai kuma Turawan suke amfani da su don su zo kuma hallo su ka cikas a cikin tahiyar da muke nema ta incin kai. Za ka ga suna rubuce-rubuce a bisa kan Facebook ne, ko ka gansu waɗansu dande group ne na wani WhatsApp da sauransu, suna irin waɗansu dogayen sharhi na asara kawai, wanda ba komai a cikin shi sai shirme, wanda ba su san ba ma ina ne, ba su san ba ko su wane ne ma. To wannan shine irin waɗannan mutane waɗanda bokon su bai yi amfani ba. To wannan shine irin su ne muke yaƙa. Kuma 'yan ƙasa na gari tuni sun riƙe ita wannan tahiya da ake yi, sun gane, sun fahimta, kuma muna ci gaba da fahimtar 'yan ƙasar mu. To tun da aka yi wannan buɗe wannan majalisi, sai suka ɗauko kuma wani makirci na wai kuɗaɗen da za a ba wasu waɗannan 'yan taron majalisi, wane ne wane ne, kaza kaza kaza, ai wannan kawai asarar kuɗi ce. To wannan 'yan majalisi aiki ne za su zo su yi wanda za a diba a tsara kundin tsari na ƙasa wanda ya dace da mu, ba wanda horon shi ba ta ɗauko a aljihu ta zo ta miƙa mu, wanda yawanci kamar copier-coller ne na abin ne constitution kin France aka kawo mu kundin tsari na horon shi. To wannan shine muke so mu yi wurgi da shi, mu jefa shi a cikin jibji, mu jefa shi a cikin bola, mu diba. To wannan kundin tsarin wanda horon shi ta zo mu da shi, bayan cewa ta bamu, wai ta bamu incin kai, sai aka kama wannan kundin tsari na mallaka, wanda shine aka ci gaba da mallakar mu, sai aka kawo shi. To da shine kuma aka yi ta tahiya har lokacin da aka yi wannan juyin mulki na Nijar. Ina gaya muku tun can baya, ka ɗauka mini tun zamanin Diori Hamani, ka zo har zamanin da Général d'Armée Abdulrahman Tiani ya juyin mulki. To wannan su ne irin wannan yarjejeniya duka da aka yi, wanda duk wani abu da za mu yi sai horon shi ta sani, he ta yarda za a yi. To wannan shine kuma 'yan boko da yawa ba su gane ba, ba su gane ba. To wannan shine mu muke faɗakar da mutane. To yanzu bayan an yi wannan taro na farko na shi wannan CCR kin, sai waɗanda daman irin mugu wannan aƙida ta mu ta baƙin ciki da hasada, da kai in ka rasa kana so kowa ma ya rasa, da waɗanda daman su ne aka fatattaka aka ma juyin mulki, waɗanda suna gak da rushe ƙasarmu. A lokacin nan Allah ka 'yan CNSP ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdulrahman Tiani suka ce trop c'est trop. Aka dakatar da wannan abin, saboda ƙasarmu a lokacin nan tuni hanyar da aka bi ba mai ɓullewa ba ce da ƙasashe kamar ƙasa Burkina, kamar ƙasar Mali. Ƙasar Burkina an ƙwace mata kusan kaso kusan 70 na ƙasarta, ƙasar Mali haka wajen kaso 60, wanda duka waɗannan makircin da aka ƙulla tsakanin Horanshi da irin ƙasashe na Laraba nan da sauransu duka, da ƙasashen Turawan, waɗannan duka makirci ne suke mu, saboda mu sun ɗauke mu dabbobi, mu 'yan Afirka. Kuma wata ran suna da gaskiya, saboda bamu san ciwon kanmu ba, bamu san ciwon kanmu ba. Yanzu ku diba a cikin wannan yanda kasadar rai da su 'yan CNSP suka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tiani.
To mu dai nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma mai ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.